An daɗe a Najeriya ba a samu kai a halin fargaba da ɗarɗar irin shekara ta 2011 zuwa da 12 ba. Abin ya fi tsanani a shekara ta 2012 zuwa farko-farkon wannan shekara ta 2013. Tun a da ana ganin fitina a wata nahiya ce ta ƙasa, ana ganin wasu ƙabilu ne, ana ganin fitinar wasu nau'in mutane ne. A lokacin da fitina ta fara, ana kallanta ne iyakacinta a Maiduguri. A Maiduguri ma abin da ake kallanta ta bare-bari ce, tana nan sai ta taɓo sauran ƙabilu. Ba a tafi da nisa ba sai gashi ta samu mutanen Bauchi. Ba a wuce da nisa ba sai ga fitintunin sun taho wa Kanawa, sun taho wa zage-zage, sai ga fitinun sun tsallaka har sun wuce Abuja, sun je wa Ibra a ƙasashensu na Okene. Ana nan sai fitintunin suka watsu a kusan ko'ina. Da fitintunin sun fara da malamai ne, fitintunin suka dawo wa 'yan kasuwa, suka dawo wa 'yan siyasa, fitintunin suka dawo wa talakawa. Da fitintunin sun takaitu ne a masallatai, sai gashi sun shigo cikin cocina. Da fitintunin suna tsayawa ne a wasu wurare waɗanda mutane suke zuwa su taru saboda addini. A yanzu sai ga fitintunin har garejin mota, har cikin anguwanni da ko'ina. Sai da aka waye gari kowane ne kai a ƙasar nan ka samu kanka a nau'i na daga cikin tsoro, shay'in min al-khawfi. Sai da ka samu kanka a tsoro. Don idan kai baka tsoron kanka, ka jiye wa malaminka tsoro. Idan kai ba kai wa kanka tsoro, ka jiye wa mai gidanka ɗan siyasa ka tsoro, ka jiye wa sarkinka tsoro. Wani irin nau'in mutum ne wannan musiba bata ci ba? Allah Maɗaukakin sarki gashi yana ba mu labari da ike Alƙur'ani littafi ne gagara badau, yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Lalle za mu jarabce ku da ɗan tsoro kaɗan. Kaga ɗan tsoron ɗan lokaci kaɗan ne ya faru, amma ka dubi tsawon waɗannan watanni ko shekara ɗaya da rabi ko shekara 2 da tsoron ya faru, babu inda ba a girgiza ba. Ka dubi yadda ƙasar gaba ɗaya ta canza. Ka dubi duk inda kake tunanin wata hukuma ce ta tsaro, sai da aka je aka karya ta, aka kai mata farmaki ta gaba ko ta baya. Don haka duk inda wani ofishin sojoji yake da 'yan sanda yau, an sa diversion. Me kake tunani gidanka talaka? Kai bai kamata ma ka sa diversion ba, domin waɗanda suke da tankoki da makaman da za su iya tayar da gari guda ko duniya, su kansu ba su san ta inda za a kawo musu farmaki ba. Kai ka dubi makarantar horar da sojoji ƙwararru irin Jaji, ka dubi irin matakan tsaro da aka sa a gabanta, amma mutane ne ba su wuce ƙwaya uku barak, sai suka bullo mata ta bayanta. Ashe bayan san horami ne, dan dai tsoro ya tabbata a zukatan jami'an tsaro, balle kai da kake ake tsare ka. Yanzu jami'an tsaro ne suka shiga cikin tsoro, me kake tunani kai da ake tsare ka? Jama'a, kuna fahimtar wannan? Dan Allah ya nuna maka tsaro a hannun shi yake, ba a hannun wani jami'in tsaro ba. Dan haka ka dogara ga Allah. Shi kuma jami'in tsaro ya sani da cewa yana aiki da ƙarfin Allah ne. Sai da aka karya security system na ƙasar gaba ɗaya, shugaban 'yan sanda na ƙasar gaba ɗaya yana can yana kwakwazo, an zo ƙarƙashin ofis ɗin shi an tada bom. A daidai lokacin da waɗanda suka tayar da bama-baman an kama abokansu da irinsu suna nan tsare a ciki. Ta ina suka shigo? Me ya faru a Ganye, jihar Adamawa, yau wata 2 da suka wuce ko 3? Da suka rasa yadda za su saka tsoro a cikin zukatan jami'an tsaron, sai suka je suka samu nabgegiyar motar jeep irin wadda gwamna yake hawa, suka sanya mata jiniya. Suna zuwa sai jami'an tsaron suka ɗaga, sai suka sara musu, suka shiga garin suka buga bom ɗin kuma. Sarki ya tabbata ga Allah. Ko ka tuna maganar Shata da yake wa wani jami'in kwastam waƙa, ya ce ya duba na kan motoci bai yafe wa mai doki ba.
Ma'ana da an duba kowa da kowa da haka bata faru ba. Amma ka dubi hatta jami'an tsaro an shigo cikin harkar tsaronsu an yi musu wayau. Don kasancewa wallahi ko ba ƙoƙari ne ba su da shi ba jami'an tsaron, wallahi suna da ƙoƙari, ba ilimi ne ba su da shi ba, amma Allah ya so ne ya nuna musu cewa al'amari a hannun shi yake. Domin idan kai ka je gidan kurkuku ka ga yaran da suke yin wannan abin, wallahi tallahi sai gansu kamar tantabarar da kwai ya fashe mata a ciki. Sai ka ce waɗannan ku kuka kaza. Ɗazu tashar AIT ta ɗauko hotonsu a kotu, waɗanda suka buga bama-bamai a madalla, ga su nan ba su wuce su uku ko su huɗu ba. In ka gansu sai ka ce in aka yi farfesun namansu, 'yan sandan jami'an tsaron 'yan sanda na police station guda ɗaya za su iya cinye farfesunsu. Amma gaba ɗaya su ne suka rikita ƙasar har ta kai yau idan aka ce wa jami'in tsaro ana zaton bom zai tashi a can, to shi kuma zai ƙara gaba ne, ba zai wurin ba. Duk wannan ina son ku fahimci cewa tsaro a hannun Allah yake. To idan Allah ya so ya tsoratar da mutane, sai Allah ya tsoratar da su ta yadda ya so. Wannan karya harkar tsaron ta ƙasa da kake ganin ana cewa wai daga ƙasar waje ne, ƙarya ne. Yaran nan a ƙasar nan aka haife su, a nan suka yi training, da makamai na gargajiya suka fara. Amma don ka san kawai Allah ya yi amfani da su ne don ya aika wata signal akan a yi gyara kawai. In ba haka ba su isa su yi abin da suka yi ba. Domin sojojin da jami'an tsaron sun fi su kayan aiki, sun fi su ƙwarewa, sun fi su kaza, sun fi su kaza. Duk da yake cewa tsohon jami'in tsaro Patrick Azazi ya faɗi akasin haka, ya ce yaran nan sun samu training fiye da inda jami'an tsaron Najeriya suka samu tsaro. Ina iya gaskata shi to some certain extent, amma gaskiya ina son ka gane, idan Allah Maɗaukakin sarki ya so ya tsorata soja ko sai ya tsorata shi da kyankyaso. Kyankyaso wannan sai ya shiga cikin wandon shi, sai ga yana ta tsalle, ya jefar da bindiga yana ta tsalle. Dan nuna maka kaɗai Allah na iya yin abin da ya so. Ba dan wannan sojan bai iya ba, ya iya aikin shi, ya ƙware, kuma yana son yayi, amma Allah yana son ya nuna cewa al'amari a hannun shi yake. Babu wanda ya kai manzon Allah shirin jami'an tsaro, saboda shi manzon Allah shirin shi na farko yana shirya su da imani ne, sannan da kayan aiki, sannan da iya aiki, sannan da dogaro ga Allah. Amma duk da haka an taɓa zuwa wani yaƙi wanda sahabbai suka yi alfahari, suka ce ai yau kan kafirai za su ji jiki duban mu. Da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi sai ya juyo da kafiran nan a kansu. Har Aliyu da ake cewa Ali Haidara, Ali Gadanga kusan yaƙi, ran nan sai da ya gudu. Shi yake ba da labarin ma, ya ce ba wanda bai gudu ba a yaƙin Hunain. Aka ce har kai Ali Gadanga kusan yaƙi, wato in kaka, ya ce hanni, ya ce wurin manzo Allah muke zuwa muna fakewa. Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya so ya nuna musu cewa al'amarin tsaro ba a hannunsu yake ba. Don haka a wannan lokacin muka ce hanya ta farko ita ce a koma ga Allah wajen daina zalunci da ɗaurewa zalunci gindi. Hanya ta biyu, a buɗe baki a yi tawali'u a cewa Allah an tuba. Shine kawai abin da zai zaunar da ƙasar lafiya. Amma in ba haka ba, duk abin yadda ba ka tsammanin shi ya wuce nan. Amma kuma ran da kai kaga abin sai kaga cewa bai kai inda kake tsammani ba, amma kuma irin dameji da asarar da yake haifarwa ya wuce nan. To Allah ne ya ce zai jarabtu mutane da wani ɗan tsoro kaɗan. An fahimta? Ina ganin yanzu kun ga an fita daga cikin wannan tsoron, ba kamar da ba, amma akwai shi. Menene ya faru? Allah ne ya sake zare wannan tsoron. To haka a ci gaba da bin Allah, sai Allah ya ci gaba da samarwa da ƙasa zaman lafiya. Wannan matsala kafin ta faru a Maiduguri da Bauchi da Kano da Zaria da Kaduna da Okene, kun san da ta fara faruwa jama'a? A cikin garin Madina ta fara faruwa. A Madina ta fara faruwa. Aka samu 'ya'yan musulmi Larabawa suka fito da bindiga a nan gaban masallacin Annabi suka rinka harba mutane.
Haka siddan kawai sai su ce wane ya zama kafiri, suna jiran shi ne ya fito daga masallacin Annabi, daram sai su harbe shi. Turawa ne guda biyu sun musulunta daga Amerika, sun zo sun yi sallah, sun yi umara, sun yi ibada, sun zo masallacin Annabi, suna fitowa aka harbe su. Wannan musibar a can ta faru, can ta fara faruwa. Amma me suka yi? Malaman su Bin Baz sai suka fito suka ce musu to a yi ƙoƙari a yi gyara. Sai suka fito ƙarara suka gaya musu, suka ce a da akwai alfasha da yawa waɗanda ba a bayyanawa a ƙasar nan, yanzu ana bayyana su. Akwai matasa suna bayyana mashaya giya. Akwai wurare da zaka je ka ga an buɗe ana rawa karuwai da 'yan daudu a ƙasar Saudi Arabia, musamman a Jidda. Suka ce a tuba a rurrufe irin waɗannan wurare. Sannan kuma akwai mutane da suke kukan an zalunce su, a waiwayi wannan zaluncin. Sai gwamnati ta saurari malamai ta aiki da wannan abin, sai Allah ya yi fitinar. Turawan Ingila a bara sun samu wannan fitinar, 'ya'yansu ne 'yan sakandare suka rinka yawo da bindiga suna cin more. Kawai sai su jira ka kana fitowa ƙofar gida, daram sai su harbe ka, wani kuma yana can ya sa handset ɗin shi yana ɗauka, sai su yi ta dariya. Ba abin da kai musu, kawai more suke ci kamar maharban tsuntsaye. Wannan matsalar da ta fitine su, me suka yi? Cewa suka yi a fito da jami'an tsaro, sai suka zo majalisa. Tashar Sky News da ke cikin birnin London ta ɗauko mana wannan labarin kai tsaye, ta nuna taron majalisa live. Dattawansu da suka miƙe a Senate sai suka ce to akwai abin da muka yi, shi yasa Allah yake horon mu ta hanyar 'ya'yanmu, don haka mu yi marmaza mu gyara ko wannan yanayin da muka shiga ya kau. Da wani ya miƙe sai ya ce ya goyi bayan wannan maganar, ya ce ku tuna kaza, ku tuna kaza, ku tuna kaza. Shugaban majalisa ya ce an yadda, aka ce eh, akwai mai ƙarin bayani? Wata ta miƙe ta ce ku tuna kaza, aka yi ta faɗin munanan ayyuka da aka fara yi. Sai suka ce to a gyara, an yadda, eh, to za a ɗauki matakin gyara, kama an yi ruwa an ɗauke. Ba wata jiniya, ba wasu sojoji da aka fito aka yawo da su, shikenan sai aka nemi yaran aka rasa. Wallahi ta kai ma wani lokacin yaran da kekensu na zuwa makarantar deko da shi suke yawon harbin. Ɗaya na kan kariya, ɗaya na tuka keken fa, ba keken NAPEP ba, ba keken wuta ba, ba mobilet ba, keken ƙarfi. Kawai daram sai harbi wancan, sai ce ƙara wancan, daram sai harba wancan, kuma yana can da kyamara. Haka haka suke yi. Kawai jarabawa ce Allah ya jarabce su. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi ba musulmi ba ne, amma da suka tsaya suka yi wa kansu ƙiyamun laili, sai Allah ya gyara. Don girman Allah, daga 2000 zuwa yanzu, ko daga 99 zuwa yanzu, mutane nawa ne aka zalunce su babu gaira babu sabab? Wani babban ɗan sanda wanda a yanzu da nake magana yana rufe, ni da shi muka taɓa zama muna hira, yana ce mini duk wani kisan kai da ka ji an yi a lokacin Abacha a Abuja, ya ce ni na sa aka yi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ce da Allah ya tashi jarabta ta, ranar da bom na farko zai tashi a Abuja, sai ya tafi da babban ɗana wanda yake ɗan sanda ne yana aiki a EFCC. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan bayanan mun yi da su, bai san yadda za ta juye ba. Lokacin ni ne a ɗaure, shi ne yake aiki. Da ta juye yanzu shi ne a ɗaure, ni kuma ina aikin jarida. Yana nan, waɗannan bayanan suna nan akan intanet. Je kaka buga Zakari Biyu, zaka ga duk waɗannan bayanan. Ba abin da muka rage, daga bakin shi na ji, don haka yadda na ji haka na rubuta. Sarki ya tabbata ga Allah. Ku ji kalmar da ya faɗi, ya ce duk wata kisan kai da aka yi a lokacin Abacha Abuja, ya ce yana DPO, ya ce shi ne shi ya furuci da wannan. Ya ce da Allah ya tashi kama shi, bom na farko da zai tashi a Eagle Square a 1st October da za a yi celebration, Najeriya ta cika shekara 50 da cin gashin kanta, ran nan bom ya tashi ya kashe ɗan shi. Duk yana nan da sunan ɗan da hoton shi da komai, ba abin da muka rage sai da muka sa intanet. Sarki ya tabbata ga Allah. Kun ga a daina zalunci jama'a. Wata tsohuwa tana nan yanzu a cikin anguwannin nan, ba ta da ɗa, ba ta da jika. Kuma wannan tsohuwar 'yar ƙasa ce. Kuma da aka fitar da bajet, an fitar da bajet game da kula da lafiyarta da kyautata rayuwarta.
Amma saboda an kuntata rayuwa, kunci ya kai gare ta, kuma ba ta da wanda zai kula da ita. Kana tsammanin saboda wannan tsohuwar Allah ba zai zarafci ƙasar da halin da ta samu kanta a ciki ba? To ai adalci. Shekaru 20 da suka wuce ana turbuɗa kuɗi game da harkar gyaran wutar lantarki, har yau ba abin da ya sauya. Me kake tunani? Naira miliyan nawa ake fitarwa game da harkar tsaro dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu? Asibitoci, ma'aikatar ilimi, titina, harkar sadarwa. Wane zalunci ya wuce a ce maka pay as you go, ka sanya kati a layinka, kana magana ana janye kuɗinka, ka buga waya, ka yi maganar ba a ji ka ba, baka ji ba, sannan ana gama sai a ce ɗillin ɗillin an cire naira 30. Wannan zalunci ne. A nan ƙasar ake yi, a duk duniya ba a yin haka. In ma an cire maka, za ka ga cewa an sake turo maka, har ma an maka ƙarin naira 20, a ce ana baka haƙuri saboda inconveniences. Amma a ƙasanmu NCC ba ta san wannan ba. Me kake tunani? A ƙarƙashin wannan, a kyautata, a daina zalunci, a daina ƙarya. Ka je ka samu wata tashar talabijin da take kan intanet, ka ji wasu yaran Obasanjo ne, yaran Obasanjo ne, da kuɗin da Obasanjo ya ba su suka kafa tashar talabijin a kan intanet. Da ita suka zo suke tona wa Obasanjo asiri a kan tashar intanet Sahara TV. Ka je ka samu, ga su nan Yarabawa ne, yaran Obasanjo, da kuɗin Obasanjo suka kafa tashar talabijin ɗin. Suka ce sun gane zalunci ya yi wa baba yawa, shi yasa suka yi tawaye. Amma daga Ingila ne suke shooting tashar, amma za ka iya ganin ta ko'ina. Suna faɗin ƙarara Obasanjo ne ya kashe Bola Ige. To amma menene labarin? Bola Ige yana daga cikin manajojin kamfen na Obasanjo. Da kuma ya ci, aka ɗauki ministan shari'a aka bashi, daga baya aka bashi ministan wutar lantarki. Ni ina zauna Abuja aka yi Tuesday Live, aka yi hira da Bola Ige, yana tabbatarwa da mutanen Najeriya cewa wutar Najeriya za ta gyaru, saboda ga tabbacin kuɗi an fitar. To amma sai aka samu batarnaƙa tsakanin shi da Obasanjo. Ana fitar da kuɗin, sai Obasanjo ya ce a tura su zuwa account ɗin shi. Sai Bola Ige ya ce ba zai zama mutumin banza ba, saboda ya bayyana a tashar talbijin ranar Talata da daddare yana jawabin cewa an ba da kuɗi, kuɗi suna nan, zai gyara wutar lantarki, kuma yanzu ya koma ya ba Obasanjo. Sai Obasanjo ya ce idan bai aikata abin da yake umarnin shi ba, zai ga abin da zai faru. Bola Ige ya ce ba zai aikata ba. A wannan la'asariyar ya tashi ya bar Abuja ya tafi garinsu, yana isa aka bi shi haɗaki a kashe shi. Waɗannan yaran suna nan akan intanet, bidiyo ne ba a rubuce ba, sun tona asirin Obasanjo ƙarara. Ka duba wani zalunci ya wuce wannan? Wannan ɗan fadar ka ne ka kawo ministan wutar lantarki ka bashi, aka ware kuɗi za a gyara wutar lantarkin, ka ce ya zuba kuɗin a aljihunka a fasa gyaran wutar lantarkin, ya ce ba zai zama mutumin banza ba. Kowa ya san lauya da tsaurin ra'ayi. Sakamakon haka aka bi shi aka kashe. Me kake tunani idan irin su Obasanjo sun kashe suwane da suwane? Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Je ka saurari ƙasar ɗina, Waye Kashe Malam Ja'afar, ka alakanta shi da waɗannan maganganu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.